Gaskiya mai gida Adam A Zango, wannan karan raina a ɓace na fito, wallahi an gaya maka wannan maganar. Raina a ɓace kawai nake so in yi.
Kuma duk abin da Malama Juwairiya take faɗa tana encourage.
Maman Haidar ta zubar wa Adam Zango mutunci a gidan gala. Rikicin Malama Juwairiya da 'yan feminism. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Maman Haidar ta yi ɓaramɓarama a wannan sallah, inda aka ga wani faifan bidiyon ta a gidan gala tana tiƙar rawa da wani ƙato. Lalle Maman Haidar dai sun jima da rabuwa da Adam Zango, amma kuma har yanzu tana yin abubuwan da za a dinga zaginsa, domin tunda har suka samu 'ya'ya a tsakani, to lalle sun riga da sun zama ɗaya. To sai dai kuma Maman Haidar an ga tana aikata abin da bai dace ba. A kwanakin baya ana gani tana yin bidiyo da ɗan nata tana rungume shi, wanda daga yanzu kuma a wasan sallah da aka gudanar an ganta a wani gidan gala ta tiƙi ruwa da wani ƙato tana ta rawa kamar 'yar yarinya. Wanda hakan ne ya ɓata ran manyan yaran Adam Zango suka fito domin su mai da martani. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon dai sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mata arango? Eh, sai.
In kika ce mata arango ta za su.
A Suleiman ta gama wasan ne?
A'a, nan dige ya samu akasi.
A ok.
Erreur aka samu.
Na fahimta. Turance mun ita.
Ta ce musu mata arango.
To tambaye mun ita.
Yanzu guda zaki ce wa fonda kaya.
Yawwa, koya mata dalla dalla.
Wallahi in baki hude shi sake ta gidan ga yau.
Kware kuma a labari na sai mun ji shi.
Sai mun kore ki ma cikin labari na. To ce wa fonda kayan. Wa fonda kayan.
Wa fonda kayan.
Wafan da
Kayan. Ba da ku ta ba.
Wallahi ku ta ba Allah wallahi.
Kuma sai ki ce wallahi ai gaba ara. Wallahi ai gaba ara.
A oga, a rage mata kar ta ce wallahi.
Gaskiya mai gida Adam A Zango, wannan karan raina a ɓace na fito, wallahi an gaya maka wannan maganar. Raina a ɓace kawai nake so in yi wannan maganar. Magana ta domin Allah. Mu fa muna rurrufewa ne fa, amma mun san suwaye matsalar ka a Kano ɗin nan. Mun san suwaye suke baka ciwon kai. Eh, wannan magana ta domin Allah kenan. In za ka kama kanka, ka kama kanka, ka fita sha'anin wannan tsinannin, ba ƙaunar ka suke yi ba. Saboda duk wanda yake ƙaunar ka ba zai yi ka saki mata ya je saka ta su je suna ɗoɗɗora ta a fim ba. Ba ƙaunar ka suke yi ba, dan da a ce suna ƙaunar ka, wallahi tallahi za su gaya mata gaskiya. Ya za a yi su ne dan gutsun uwar suke zuwa suke hura maka wuta ta ƙasa? Mu fa za mu fito fa mu fara faffaɗe faɗe fa, za mu fara kiran kama suna muna gaggaya mutane, in wanda ya fasa ɗaure ma ya ci durin uwarsa. Na rantsi da Allah mai gida, wannan gaskiya nake gaya maka. Yauwa, gaskiya nake gaya maka wannan, ka fita sha'anin mutanen nan, ba ƙaunar ka suke ba. Ko ka kama kanka ka ci gaba da harkokinka. Iya Kaduna ta ishe ka. Ka bar duk wani tsinannen da yake baka damuwa a area Kano nan, duk wanda yake son ka, ka jawo shi ku yi mu'amala da kai da shi. Yau ko 'yan TikTok ka ɗauka ka ci gaba da jan su a fim, wallahi sai fim ɗinka ya tafi. Iya 'yan TikTok in ka kwashe su kamar da su jarumai, fim ɗinka ya tafi. Ka zo kana tafiyar tsinannin da ba ƙaunar ka suke yi ba. Mutanen da sai dai su dinga ja maka abin ciwon zuciya, so suke sai lalle ka mutu a tsaye, kuma still biye su kake kana ta musu biyayya, durin uwarsu. Na rantsi da Allah, wa'annan bayan Allah su ne ciwon kanka. Ka san kai ma ka san suwaye nake nufi. Yan wahala tsinannu. Duk duniyar industry yanzu in aka ce Ali Nuhu, dole sai an ce Adam A Zango. Me yasa suke tararraba mukamai wa junansu, ba a baka mukami ba? Inda gaskiya sai shashashu ake ta ɗaukowa wanda ma ba su da capacity a harkar fim ɗin, ana ɗaukan su ana ba su wani matsayi na banza da wofi. In za ka kama kanka, ka kama kanka, ka tattara jama'ar ka kawai, ka ja tinga ku je a ci gaba da activities. A waya dama ake kallon fim, ake kallon kowane series in aka saki. Mu duk series ɗin da ka sake za mu je mu downloading mu kalla. Yawwa, iya in ma yan iskan gari ka ɗauko su kamar da su yan fim, amma wa'annan tsinannin wannan tsofin da kake ta wani kwakwantar musu da kai, duk ka fita sha'anin su, ba ƙaunar ka suke yi ba. Magana ta gaskiya kenan. Tun mai ƙaunar ka ba dai ya za a kai da ka saki mata nan, ka saki mata zuwa aka yi aka sata a fim, a ta posting ɗinta ita ma da yake ba ta san me take yi ba. Dugui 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 dugui, ta je ana abu nan ɗinta a fim. Amma akwai da yawa jaruman da suka saki mata har yanzu an ƙya saka matansu a fim ɗin, da yake su ɓangaren su ne.
Har yanzu an ƙi barin matan su yi fim ɗin. Kuma wallahi tallahi, wallahi tallahi, wannan shine ni wannan abin ya bata. Za mu fara faɗa faɗa, muna tattona asiri ƴaƴan ƴan bura uba shegu kawai. Haka ake yi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikicin Malama Juwairiya da 'yan kare haƙƙin mata, wato feminism, ya ci tura. A halin yanzu dai rikicin Malama Juwairiya na ci gaba da yaɗuwa, inda ta yi wani furici kan cewa ya kamata mata su dinga yi wa mazajensu biyayya fiye da yadda ba sa tsammani, wanda hakan shine ya jawo wannan rikici. Lallai Malama Juwairiya ta samu martani daga gurin waɗannan 'yan ƙungiya, inda suka bayyana cewa ai da mace da namiji duk ɗaya ne, sannan kuma ko a dokar ƙasa doka ta ba su dama su yi gogayya da maza. To daga nan ne fa malamai 'yan uwan Malama Juwairiya na addini suka fara fitowa domin su kare 'yar uwarsu, wanda hakan ya jawo cece-kuce. Tun satin da ya gabata ake fafatawa tsakanin 'yan feminism da kuma 'yan malaman addini. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ɗaya daga cikin masu kare wa Malama Juwairiya aƙida. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe ku. Na zo ne zan yi dan karin bayani akan abin da wannan baiwar Allah ta faɗa. Actually ni ban ga bidiyon ta direct ba, amma wanda ake stitching a yi bayani a kai shi Allah ya nuna mini. Sai na ce bari in fito. Jama'a, ina so kafin yi bayani akan abin da ta faɗa, matan Arewa, don ta ce matan Arewa are awakened and she is super excited da abin da ta gani akan bidiyon da ta yi. Mata, zan fara kira a gare mu, mu san cewa aure ibada ne, kuma duk abin da Malama Juwairiya take faɗa tana encouraging mata ne da su riƙe aure a matsayin ibada. Ni ma na fito ina so in gaya muku auren nan ibada ne. Once kin riƙe auren nan a matsayin ibada, to duk abin da miji yake miki karki damu, wannan tsakaninsa da ubangijinsa. Allah da manzansa sun tsara mana yadda rayuwar aure ya kamata ya kasance. Idan namiji bai yi ba, wannan ɗawainiyarsa ne, shi da Allah zai je tarar a can. Amma ke ina so ki riƙe naki part ɗin. Idan kin ga wani yana shan giya, ke ba za ki sha ba, a tsakaninki da shi nasiha. Idan kuma namiji ya yi cheating, sai ke ma ki je ki yi cheating? Ba zai yi ba. Don ya je ya aikata zina da wata, ke ma ki ce za ki je ki aikata. Ke kin san ibada kike yi, ki addu'a Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. Maza Arewa, I will come to you later, but now ina so yi bayani akan wannan baiwar Allah. Sannan ta ce she is super excited cewa matan Arewa are awakened. Dalilin da yasa zan yi video na, because I'm also one of them. I'm a northerner. So tunda ta sa ni a ciki, let me come out and explain. Ni I'm seriously against abin da yarinyar nan take faɗa. I'm not in support of that. Because whatever take faɗa, ni a nawa gani ba ta yi wa Allah adalci ba, ba ta yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam adalci ba, ba ta yi wa addinin musulunci adalci ba. Let's go back then a lokacin jahiliya period. Jahiliya period fa, mace abun kyama ne, abun kyankyami ne. In kina al'ada ma ɗaga ki ake a kai ki bayan gari a je a aje ki. Wata a can maciji yake cizon ta. Wallahi wani sai a je tarar mata mutu. Turawa suna ganin mata wani jinsi ne na daban. Ana humiliating namu, ana downgrading namu, ana wulaƙanta mata to the core. Addinin musulunci ya zo ya gaba ya daraja mace, ya ɗaukaka ta, ya zama da mu so precious, har muka zama abin da muka zama nan. Ni I have a lot of my friends da suke gaya min cewa suna son auren Arewa saboda mazan mu suna auren mu su aje mu a gida a yi muku komai, shi yasa nake son aure dan Arewa. I know some of my friends da ma suka musulunta suka aure mazan musulmai saboda wannan ɗaukar responsibility ne. Wannan right da kike magana kai, wani right muke da shi wanda musulunci? Ai ba right da za mu samu yafi wanda musulunci ya ba mu. Kuma in ba butulci ba da rashin godewa Allah, yaushe zaka zo na wai kana faɗa wai ka san right naka? Inda ana lokacin da ake wulaƙanta matan nan, har zaki samu da zaki yi magana ken da abun kyankyami, abun kallo, suna ganin mace ba wani daraja ne da ita ba. Allah ya ɗaukaka mu, ya fifita mu, ya daraja mu, ya aje mu a gida, ya ƙyallace mu, ya ce duk inda za mu je, mu je da muharrami saboda muna son kulawa. Sannan Allah ya ce akwai maganar da kika yi, kika ce wai mazan Arewa suna son total control akan mata. Of course, arrijalu qawwamuna 'ala nisa. You have every right kai controlling matanka. Ka biya sadakinka, she is yours, she is yours. So duk abin da kake so, matarka ce, Allah ya baka ita.
Ba wai fa mazan haka kawai su zo suna controlling naki ba fa. Ni na so ki faɗa wannan tsakanin saurayi da budurwa, amma mata da miji, wallahi I'm totally against it. I'm not in support of that. Kuma mata, na zo ina kiran mu mata.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Maman Haidar ta zubar wa Adam Zango mutunci a gidan gala, in ta tiƙi rawa ta bararraje tare da wani ƙato a gefenta. Maman Haidar dai ta fito bainar nasi a gidan gala ta tiƙi rawan ne domin yin wasan sallah. Sannan kuma ta bayyana da duniya cewa lalle yanzu fa ta zama jarumar Kannywood. Kana kun ji cewa rikicin Malama Juwairiya da 'yan kare haƙƙin mata wato feminism ya ci tura, inda har yanzu suke ta yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Abubuwan dai sun ƙi daɗi. Lalle ya kamata kowa ya saurari abun da matan nan ta faɗa da kyau, wanda take kare haƙƙin 'yar uwarta Malama Juwairiya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.